ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب ثم عليك يا أخي بحفظ البدن عن الحرام والشبهة أولا، ثم عن الفضول ثانيا. إن كان لك همة في عبادة الله إنما يلزمك بحث الحرام والشبهة أولا لثلاثة أمور. أولها حذرا من نار جهنم، والثاني آكلهما مطرود لا يوفق للعبادة، والثالث آكلهما مردود غير مقبول. وأما فضول الحلال فله 10 آفات، وهي قسوة القلب، وفتنة الأعداء، وقلة فهم العلم، وقلة العبادة، وفقد حلاوة العبادة، وخطر الوقوع في الشبهة والحرام، وشغل القلب والبدن، وشدة سكرات الموت، ونقصان الثواب في العقوبة، والحبس في الحساب. فهذه 10 في أحدهما كفاية بالغة. الحمد لله. Babun babi ne ya ce summa alayka ya akhi, ya ce sannan wajibi ne akan ka ya dan uwana, bi hifzil badani anil harami wa shubha, ka kare cikinka ga cin haram da kuma shubha. Shubha shine abin da ba a san takamaiman halaccinsa ko haramcinsa ba, da wanda baka san hukuncin shari'a a kansa ba, halak ne ko haram ne, to nan shubha ce sai ka kauce masa. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya kwatanta mana mai cin shubha da mai kiwo wanda ya je da dabbobinsa iyakar gona. Mutum je iyakar gona da dabbobi kamar guda 100, ko shanu ko tumaki ko awaki ko raƙuma, in dai zai je yana kiwo da waɗannan, dukkan taka tsantsan ɗin da zai yi da kulawar da zai ba zai ankara ba sai ya ga wata a cikin gonar mutane. To haka duk wanda zai zo bai san hukuncin shari'a akan abu ya afka masa ba, to ba makawa zai samu kansa tsundun cikin haramun. To ya ce dan haka mutum ya kare wato cikinsa ga buran haramun da kuma shubuha da farko. Summa anil fuduli saniyan, sannan kuma ya kare kansa ga buran rara, wato ya zama na kullun kamar tsutsa, ci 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 ci, da an jima ya ci, da an jima ya ci, da an jima ya ci. Wannan shine fudul, rara wanda ba a buƙata. In mutum ya ci abinci, kamar Imam Ahmad dan Hanbali ke faɗa, zaka iya rayuwa har ka mutu da cin abinci sau ɗaya a kowace rana. Ana iya cin abinci sau uku a rana, wannan al'ada ce. Kowace ƙasa akwai yadda take. Wata ƙasar za su ci da safe, su ci da rana, su ci da daddare. Waɗansu sau biyu kawai suke ci a rayuwarsu, waɗansu ma sau ɗaya. Abincin da ya fi amfani ga ɗan adam yake maganin takwarkwashewa shine abincin dare. Shine Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wato ka ci kul walau qabdatan min tamrin, ko da danki ɗaya na dabino lallai ka zama kana ci da daddare. Rashin cin abinci da daddare shi yake tauye mutum ya tsofar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. To ya ce amma abin da baka da wato batatuwa ga baransa, ya ce shine ilimi. Abinci zaka iya ci sau ɗaya kullum har ka mutu ba komai. Yace amma ilimi kuwa kowace fitan numfashinka akwai buƙatar kai ilimi a ciki, domin za a yi maka hisabi a kai. Amma kuma abin mamaki mutane ba wanda yake kula da wancan ɓangaren, wannan ɗin shi aka mai da hankali a kai. Sai ce in kana laka himmatun fi ibadatillahi, idan kana da himma a wajen bautar Ubangiji subhanahu wata'ala, inna ma yalzamuka bahsul harami wa shubha awwalan li salasati umurin. Sani dai yana lazamce maka binciken halak, ai binciken haram da shubha da farko, saboda abubuwa guda uku ya kamata ka dinga bincika haram da shubha a cikin abin da kake yi. Awwaluha, abu na farko, hazaran min nari jahannama, jin tsoron wutar jahannama, domin kullu lahamin nabata min haramin falnaru aula bihi. Dan naman da ya tsiro daga haramun to wuta ce mafi cancanta da shi, ƙarshe ita ce za ta wanke shi.
Dan ba za a shiga aljanna da tsoka mai ɗoyi ba, tsoka ta haramun baƙiƙirin mai wari ba za a shiga da ita ba, sai wuta ta cinye ta. Shi yasa duk wanda zai shiga aljanna ko aljanna in sun zo bakin ƙofa sai masu tsaron aljanna sun ce salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidina. Tsarkaka ne, ba su da wani tsoho ne na illa, sannan shiga aljanna suna masu dawama. Allah ya sa muna ciki. To tsoron wutar jahannama shine zai sa mutum ya binciki haram a cikin sana'a, sai binciki shubha. Saboda ita Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Ko shi aka ɗebo jama'a bundu aka jefa mata, sai mazabaniya ce alam ya'tikum nazirun, mai gargaɗi bai zo muku ba? Ko kuma farkon ayin ya ce lillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama wa bisal masir idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafuru. Tana ta fusata, ta kufula, kamar yadda zaka ji zaki yana gurnani, haka jahannama take in ta ga waɗanda suka saba wa Allah. Tana cewa Allah ƙara mun zafi ya nunko akan zafin da nake da shi, ƙara mun kukumi, ƙara mun maruruwa, ƙara mun kunamu, ƙara mun mucizai, dan yau in ƙasƙanta, in wulaƙanta, in azabtar da wanda ya saba maka a duniya. To saboda wannan bala'i mutum ya kamata ya bincika haram da shubuha a cikin harkokinsa, saboda kar ije gamu da wannan. Sannan kuma ita jahannaman ba wai wuta ce aka irin ta duniya in ka zo bata san ka ba, a'a ta san kowa. Allah na cewa idza ra'adhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Duk ta hango su daga nesa kamar irin kare mai fada da mai gida zai ajiye, da ya hango wanda bai sani ba za ga gurnani ya gunzuma haushi. To haka take, da ta hango mujirmai sai ta fusata, sai ta gunzuma ruri kamar yadda jirgin ƙasa yake, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. To sai a kama fa a fara zuba, idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da au hunalika subura. Sai su fara cewa mun shiga uku mun lalace, sai a ce la tad'ul yawma suburan wahidan wa da'u suburan kasira. Har ku ce mun shiga uku mun lalace so ɗaya, ku faɗa so shurin masaki, ba za ta yi amfani ba. To saboda wannan ake binciken halak da haram da shubuha a cikin harka. Wasani, dalili na biyu da zai sa mutum ya binciken haram da shubuha, akiluhuma, mai cin su haram da shubuha maɗurudun, abun kora ne, kamar yadda Allah ya kori shedan haka yake koran mai wannan. La yuwaffaqu lil ibadati, ba a yi masa muwafaqa daga mankatar a wajen ibada. Duk ibada da zai sai ya saba wa Allah, ko ya yi ta daidai sai ya zo ƙarshe ya wani kuskure wanda Allah zai ruguje ta, in dai haramun yake ci haka zai gamu da wannan. Wasalisu, dalili na uku, akiluhuma mardudun, a wato mai cin su abun wato juyarwa ne, gairu makabulin, ba abun karɓa ba ne. Duk abin da Allah ba zai karɓa ba. Shi zaka ce mutum ya samu haramun, idan ya ci wannan haramun ibadarsa ba ta karbuwa, addu'arsa ba ta karbuwa. Sannan in yi sadaka da ita, a sayyi'atu la tanhu sayyi'a, mummunan aiki baya shafa mummuna, da sadakarsa da taimakonsa da zai da sada zumuncinsa da zai da wannan haramun ba zai masa amfani ba. Abin da ya mutu ya bari kuma sai zai masa wato makamashi na wuta gobe alkiyama. Dama shine illar abin da haram yake da ita. To kafin na fada cikin wannan fuduli din na halal, ina ga ya kamata na dan yi mana yar matashiya dai. Wato a yanzu al'ummar musulmi saboda Allah ba wanda ya damu da wannan ɓangaren, amma ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci wanda Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya umarci manzanni shi ya umarci muminai, kamar yadda Annabi alaihi salam ke cewa Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Ko me ya ce da mursalai? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Sai ce da mu'mina ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga abin da ya gaya wa annabawa da mursalai alaihi salamu shi ga mu'mini, saboda muhimmancin cin halak. Duk wanda baya cin halak to shi dan ya gama da shi. Ra'asus sunnati akalul halali, tushen sunnar Annabi alaihi salamu gabaki ɗaya shine cin halak. Dole ta tafi da zaka ɗauka na sunna kai ta yawo kai ta maganganu kai mai riko da sunna ne, in baka damu da halak da haram ba makaryaci ne kai mai da'awa ne. Sunnar Annabi alaihi salam abu na farko wanda a kansa kowace sunna za ta tsaya shine cin halak. Saboda hatsarin da yake tattare da rashin cin halak ɗin nan, zuciyar mutum tsatsa take ta yi baki kamar yadda fulogi yake toshe ya lalace, ba zai iya tada kowace irin na'ura ba, haka haramun yake wa mutane. Amma abin da ya jawo Muka juye muka zama haka, aƙidar musulunci ce ta riga ta huce a cikin zukatanmu. Babu aƙida, kuma an faɗe ta da baki mutane suke ji, ba sa ɗaukan aƙidan nan hikimar da ta sa aka zo da ita, wato shine a ɗora mutane akan wani abu. To aƙidar musulunci ga baki ɗaya cewa aka yi sai ka amince akwai Allah subhanahu wa ta'ala, shine an tumina billahi. In ka yadda akwai Allah ka amince, to sannan wa mala'ikatihi, sai ka amince akwai wata halitta mala'iku da suke bin Allah ba sa saba masa. Sannan wa kutubihi, sai ka amince akwai littattafan da ya saukar don maslaharka. Wa rusulihi, sai ka amince akwai manzanni da ya aiko don su fassara maka littattafan su nusar da kai yanda Allah yake so ka rayu. Sannan wal yawmil akhiri, sai kuma ka amince akwai wata rana ta ƙarshe wanda duk abin da kai a wannan rayuwar a nan Ubangiji zai maka sakamako a can, nan gurin aiki ne, gurin karɓar sakamakon aiki can. Sannan wal qadar khairihi wa sharrihi, sai ka yarda akwai kaddara, abin da ranka yake so da wanda baya so haka Allah ya rubuta maka, zaka miƙa wuya ka yarda. To wayannan abubuwan da aka faɗa guda shida aka ce ka yarda da su, kurin kawai faɗa zaka yi kai ta bakin mata cewa kawai in ka mutu shikenan sai a gaya maka da mala'iku sun zo sai a ce maka sai ka gaya musu haka shikenan ka wuce. Abinda ake nufi da wannan, ka yarda akwai Allah, so ake sai ka samu amince masa cewa shi Ubangiji subhanahu wata'ala mai alheri ne, ya yi maka alheri wanda baka cancanci alherin ba, domin ya yi ka kafin kai masa wani abin da ji daɗi ya yi ka. Sannan kuma kullum alherin yake ƙara tura maka, ya yi maka lafiya, ya yi maka ji, ya yi maka gani, ya halicci duniya, ya yi ruwan daɗi, ya kawo iska kana shaƙa, ya kawo dare da rana, ya fito da tsiro ka ci abinci, abincin nan inarke ibu jikinka, baka da lafiya ya baka lafiya. To sai aka ce ka amince da wannan ubangijin subhanahu wata'ala, babu abin da zai zo da gurinsa sai alheri, babu wanda yake son ka kamar sa, ba mai jin tausayin ka kamar sa, ba mai ƙarfi kamar sa, ba masani kamar sa, ba wanda baya saba alkawari kamar sa, babu wanda yake ba shi da tawaya sai shi. To idan ka amince da Ubangiji ta wannan fuskar, abin da ake so da kai zuciyarka ta yadda ta tabbata shine alheri na da samun nasara ta ga baki ɗaya suna ƙarƙashin binsa, asara ta da faɗuwa ta da taɓewa ta gaba ɗaya suna cikin saɓa masa a duniya da lahira. To wannan aƙida ita ce musulmin yau ba su da ita. To kullum garin Allah ya waye in ka tashi za ka yi asuba, to ya face da kai wahadainahun najidaini, ya baka ƙofa guda biyu, inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. To dan haka aka ce ka yadda da shi. In ka yadda alheri da nasara da arziki na duniya da na lahira yana cikin binsa, ka yadda tsiya da asara da taɓewa ta duniya da ta lahira tana cikin saba masa, to kullum sai ga maka na baka zaɓi ga sunan guda biyu, ko ka zaɓi hanya ta ko ka zaɓi wata ba ita nake so ba, ya rage naka. Shine manufar aƙidar musulunci. To bayan yayi maka wannan, bai barka haka ba, sai da saukar maka da littafi da zai maka jagora. Littafin nan yayi bayanin alheri dalla dalla, yayi magana sharri dalla dalla, annabin da aka aiko alaihi salam yayi maka fassara, yayi maka sharhi, ya aikata a aikace. Sannan kuma an gaya maka ubangijin subhanahu wata'ala ka sani yana da yan rahoto tare da kai, alherinka ko sharrinka suna nan suna binka. Ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yadda da mala'iku ɗin nan daman akwai maganar masu rahoton ka suna tare, duk abin da kai duk abin da ka faɗa za su rubuta. Sannan ya sake ƙara maka yan rahoto, duk ƙasar da kake tafi a cikinta ita ma mai rahoto ce, in kiyama ta tashi za ta yi bayani dalla dalla akan abin da kai. Sannan kuma ya sanya rana da dare na kowane lokaci su ma masu rahoto ne, za su yi bayaninka a wannan rana in ta tashi. Sannan ya sanya dukkan wata gaɓarka wadda ita za ka je ka aikata laifin ko alheri, ita ma mai rahoto ce za ta ba da shaida a kanka. To ranar cin jarrabawa wannan alherin na har abada ko kuma tsiyarta har abada, to sai aka ce akwai wata rana la mahalata sai ta zo. Wannan ita ce aƙidar musulunci. Wanda ya yarda da wannan ba za ka same shi da sharrin da ake yau ba. In dai mutum ya yarda wannan ranar za ta tashi, ga 'yan rahoto iri daban-daban Allah ya haɗa, sannan ga irin alherin da Allah ya yi wa mutum. Sannan ce in aka je wannan gida da za a gida biyu ne, ko ɗan wuta ko ɗan aljanna. Wanda ya shiga aljanna ya samu babban riba, ya yi arzikin da ba zai ƙara tsiya ba. Wanda ya shiga wuta kuma ya yi asara, ya yi tsiyar da ba zai ƙara arziki ba kuma. Allah ya tsare mu daga wannan. To inda Allah ya sa mun yarda da wannan tsarin, Mun yadda alheri da arziki da ɗaukaka suna cikin bin Allah, duka zukatanmu sun amince haka. Mun yadda tsiya da ƙasƙanci da wulakanci da taɓewa suna cikin saɓawa Allah a duniya da lahira, to da Allah za mu bi. Wannan zaɓin da ya ce ya ba mu inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, to kowa zai zaɓi waccan ɗin. Sannan yake ta yi mana bayani, yana cewa alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Wannan abubuwan da Allah yake faɗa, wato jan hankalin mu yake wai mu ga abin da yi. Alam naj'al lahu ainaini, Allah ce ban sa masa idanu guda biyu ba. Ba wai na gaya maka wai baka sani ba, a'a, abin da yake nufi a wannan ayar wai ka kalli mahallin da ya saka idan da irin tsagar da in musu, shin akwai gyara? Shin akwai gyara? Sannan washe fataini, da i maka dambarin baki guda biyu na sama da na ƙasa, sannan i maka harshe yake iya furta kalmomi ya ɗanɗani wannan da zaƙi da ɗaci da bauri da barci da duk abin da ma ba za ka iya faɗa sunansa ba. Shin akwai gyara akan inda aka saka harshe da irin kamannin da aka yi masa? Shin baki da aka tsaga shi aka yi masa wayannan labba guda biyu akwai gyara? To sai ce wa hadainahu najdaini, ka sani ni da ne wannan in ka san ba gyara to na baka hanyoyi guda biyu, ka auna ka gani in akwai kuskure a wannan to hanyoyin da dora ka akai ma akwai kuskure, in ko babu a wannan to abin da dora ka akai shi ya kamata ka bi. Duk sai mu aje wannan, ita ce aqidar musulunci, ita ce sai sanyi. Kuma a haƙiƙanin gaskiya malamai suna da laifi mutukar gaske a wajen wannan, don ba sa zaunawa su sanar da al'ummar musulmi haƙiƙanin abin da Annabi alaihi ya zo ya fafutuka, ya yi yaƙi a kai, ya rayu shekara 23 yana ɗora mutane akan wannan abu tun daga ran da Allah ya ce da shi ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, bai ƙara bacci bai ƙara wuta ba har ran da ya gamu da Ubangiji subhanahu wataala. An bar wannan aƙida ta mutu. Qur'ani har ya gama sauka ya mai da ɗan adam wuta kara, yana ta iza shi, yana ta gaya masa Allah kiyama, Allah kiyama, Allah kiyama, saboda kan ɗan adam ya sanyi. Daga ran da ya sanyi sai ya zama sharrin da babu sharri irinsa. To muna sallah amma mun juye mun zama haka, saboda haka muka wayi gari muka zama angalala a hannun kafirai, ba mu da kwarjini ko ɗaya. Duk sharrin suka zo sai su yi mana, su raba mu da Allah, su cuce mu, su ci mutuncin mu, su karkashe mu, ba mu da abin da za mu yi, kuma a gurin Allah ba mu da kima. Sannan kuma aka tafi lahira an ba a yi sa'a ba, ba za a bambanta da su ba. To wannan ba mu da wata hanya banda mu koma wannan hanya. Sannan kuma kiyaman nan duk abin da ake magana a kai ta zo. Annabi alaihi salamu lokacin da aka koyi ce abu isu ana wa sa'atu ka hataini, haka yi da hannayensa ɗan yatsansa guda biyu, da dogon ɗan yatsa da mununi, ya ce an aiko ni ne tashi alƙiyama kamar haka. Kaga ɗan tazara kaɗanci, yar tazara kaɗanci tsakani na da kiyama kamar haka, ɗan yatsun nan guda biyu da dogo da nununi haka suke. To yau aiko Annabi alaihi salamu zuwa yau shekara nawa? Shekara 1436. In hijira ce 1300 da 423, kuma ya shekara 13 ai. Ka gani da 36 yau. Yace lokacin da Jibril ya zo ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, a ran nan Allah ya ce mala'ikan da zai busa ƙaho ya ɗau ƙahon ya saka a baki, jira kawai ike a ce ya busa. To amma duk mun zo da wannan iqtarabal linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduna, hisabi ya zo gab, amma mutane kowa ya shiga yana shigalarsa yana yin wani abu daban, yana ganin kamar abu ne mai nisa. A kowane lokaci Ubangiji zai iya busa ƙaho. Kiyama nan ta riga duniya ta ƙare, kowa ha gan shi a ciki da zuciya ke yana hanzari yana garaje. Me wannan garajen? Saboda ta kusan ƙarewa, kowane zuciyar ta tafi, duniyar ta gaji, lahira tana hankoro, ana ta jin tiririnta. Shi sa kowa ha gan shi kamar kadangaren gobara, a babur ike ba a hankalinsa ike ba, a mota ba a hankalinsa ike ba, a ƙasa ba a hankalinsa yake ba. Duk harka da aka zo yi da an ja lokaci a cikin minti 5 in za a ƙara akan yadda aka aje, sai ga kowa ya gigice. So da kowa in ka tambaye shi me yasa kake haka, to bai sani ba. Zuciya ce da ruhin yake ta hankoran tafiya inda za a je a dawwama, amma kowa ne ƙoƙarin ya samu guzuri a wannan. Kowa shiga hauma hauma. Kuɗin nan da mutane suka gigice muke ta fafutuka, babu wanda aka ga ya dawwamar, ba wanda aka kuɗi sun hana shi rashin lafiya, ba wanda aka kuɗi sun hana shi shiga bakin ciki, ba wanda aka kuɗi sun hana shiga kurkuku, babu abin da suke karewa. An yi su ne kawai saboda biyan buƙata, kamar da su da maciji abu ɗaya ne kawai, kashewa ne aikin su kawai. Amma mutane kowa ya ƙi yadda saboda wannan abin, yara da manya, kana abin nan maza da mata, duk an ruɗe an gigice, kowa ya manta da abin da zai amfane shi, ya tattara kansa akan kuɗi kawai.
Shi ko Ubangiji bai kaddara cewa kowa zai kuɗi ba har abada, kuma lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba kuma wanda zai murda Allah ya canja shi daga abin da ya tsara duniya a ce za a yi wani abu, sai dai a gama a sha wahala a tafi kuma a je a tafi lahira ba a tanadi guzuri ba. To saboda haka wa'annan abubuwan da Shehu yake magana a kai guda uku nan su ya kamata mu yi la'akari da su wajen abubuwa. Na kafin na tsallaka wannan ina jan hankalinmu, idan mutum zai yi sana'a, abin da ake so da shi na farko ya fara tambayar musulunci, shin sana'an nan musulunci ka yadda sana'a ce za a ci abinci da ita? Dole sai ka samu wannan ansar, ba haka kurin kai zaka shar'anta wa kanka shari'a ba. Ka zama sallamamme, ka zama ubangijin kanka, Allah bai ishe sa kawai hana ka ba. Da ka zo sana'a kurin ai zan ci abinci ake neman abinci nake, haka Allah ya ce maka zama dabba. Sai ka nemi hukuncin shari'a, shin wannan sana'ar sana'a ce? In ta ka samu ansa an yadda sana'a ce, to dole ka nemi kuma abu na guda biyu. Abu na biyu kuma shine wace niyya zan yi wajen yin sana'a. Sai ka yi niyyar halak kake so ka ci dan ka kauce wa'ina abubuwan guda uku da aka faɗa. Sannan cikin niyyar ka kuma sai ka sake niyyar iyalinka su ma da halak zaka ci da su, domin gobe alkiyama za a tsaye da kai gaban zatin Allah ai maka tambayoyi a kansu. Sannan na uku, a mazauninka na musulmi farilla kifaya kake, kana wannan sana'a ne domin ka taimaki musulmi da ita, domin in baka ciki musulmi za su kaskanci wajen rashin ta. Kaga ashe in ko zaka haka ba za ka yi musu algus ba, ba za ka cutar da su da ita ba. Sannan kuma ka ɗauke niyya ta huɗu, ka yadda cewa wannan sana'a da kake kana nuna kai ɗan Annabi Adamu ne alaihi, domin Allah ya aiko Annabi Adamu ya sako da shi duniya alaihi salamu da ƴaƴansa dan su raya duniya. Duniya ko ba ta rayuwa sai da sana'a, ba dan su ruguza ta ba. To in ka samu wannan amsar ka ta bi kenan, ta ɗaya ka yarda cewa ka samo cewa sana'a da za ka yi halakce, ta biyu ka samu niyya. To ta uku sai ka kaucewa wato yin ta buja-buja, sai ka yi ta dangarta, domin Allah yana son bawansa in ya tashi yin abu ya nagarta shi. Ko me za ka yi sai ka yi shi da nagarta. Sannan na huɗu sai ka kaucewa zaluntar bayin Allah da wannan sana'ar taka. Sannan na biyar, kada cin kasuwar duniya ya shagalar da kai ga cin kasuwar lahira. Ko me kake ciki, Allah yana cikin lissafin ka, zaka kula da haƙƙinsa, zaka kula da lokacin sallah da duk abin da ya kamata ka yi na ibada a cikin wannan sana'ar, ba za ka watsar ba. Mutum ya zo yana sana'a yana sallah, ya ga mai taya kaya, sai ga babban mutum ya shekara 70 a kasuwa, in ya ga mai taya kaya yana sallah sai magana ce wannan kaza wannan kaza, ya ci gaba da sallah saboda jahilcinsa, wai bai san ma wannan magana tana ɓata sallah ba. So da yanzu al'ummar musulmi abu uku shine mana gaira. Abu na farko, ba mu da aƙida ta musulunci. Na biyu, ibada da jahilci muke yin ta. Abu na uku, mu'amala, wanda wannan aƙida ita ce take yin ƙanshi a shi ya fito a mu'amalar mu. Kowa a duniya sun mun yi mu'amala, in mun zo ba za mu faɗi magana a baki a harshen mu, a zuciyar mu ba haka muke ba. Kaga ba mu da wannan aƙidar, mu faɗi alƙawari mu cika babu, ka ɗau amana ka ba mu riƙe babu, gaskiya babu, sanin ya kamata babu, tausayi babu. To kaga mun rasa abu uku wanda su ne musulunci: aƙida, ibada, mu'amala. Saboda haka sai muka zama me gobe alƙiyama sai kuma tashi annabi sai dinga cewa shikenan wannan mutane na ne zan yi alfahari da su. To wannan su nake ja mu lallai mu yi la'akari, mu tuba, mu gyara al'amuran nan da muke a tsakaninmu da Allah. Duniya ta zo ƙarshe, ba abin da ya rage wanda wani zai samu. An gama, an siɗe, an yi komai, ba abin da wani zai yi mutsunta a yau. Lafiyar ma da tsawon ran duk ya wuce, har riga duk an yi an gama, sai dai abin da ba a rasa ba kuma. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu cika da yawa. Wa amma fudulul halali, amma rara halak, falahu asharu afatin, ita kuma tana da illa guda 10. Wahiya illa ce wato cin abinci a koshi har mashafar turare babu larura. Inda larura zaka ci abinci ka koshi, zaka yi wata tafiya ko akwai wani aiki a gabanka na ƙarfi da zaka yi, ko gini ko saran ƙasa ko wata tafiya ko wani tura amalanke da makamantansu, to na ana son ka dinga cin abinci ka koshi sosai. Amma in babu irin wannan dalilin, mutum haka kurin kullum izo ya saka abinci a gaba sai ya na ga ya na ga ya na ga ya na ga, ya sha, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, kuma an jima izo ya sake ci, an jima ci izo ya sake ci. To abin da yake haifarwa na farko shine qaswatul qalbi, ƙeƙashewar zuciya, za ta babu tsoron Allah, babu tausayi. Da za a kaddara Alhassan da Alhusaini jikokin Annabi alaihi salam, A ce suna kuka suna birgimar jin yunwa, ko ɗan yatsa ba zai sa ya toshe kunnensa ba, domin ya san zuciya ba za ta tausayin su ba. Kullum mutum ya ga abin da al'umma na za ta sha wuya, inda zai samu kuɗi to wannan hanyar yake nemowa. Ya riga ya ce nak. Sannan wa fitnatul a'da'i, da kuma fitinar gabbai, zaka gamu da fitinar gabbai. Shi ma da yake malaman musulunci masu tarbiyya ne, ba sa fito da abu mafi yawa ƙwaro-ƙwaro, kamar da Qur'ani yake cewa auja ahadun minkum minal ga'idi. Ka kalmar ga'id ai ba abin da yake fita daga cikin mutum ba shine ga'id ba a larabci. Ga'id guri shiru wanda ba motsin kowa, shi ake kira ga'id, kamar yadda Bahaushe yake cewa bayan ɗaki ko bayan gida ko bayan ba haya. Kaga ba abin da yake fita daga cikin mutum, gurin da ake yi din ne. Qur'ani sai ce auja ahadun minkum minal ga'idi, ɗaya daga cikin ku ya dawo daga ban ɗaki, bai ce yayi kaza ba, ba a san me ba, bawali ya bayan gare ba a sani ba. Ga'id makanin muduma innu hafiz. Sai ce aula mastumun nisaa, kaga ma bai faɗa abin da aka yi ba. Shine ake ce da shi harshe mai tarbiya. Qur'ani haka yake kurawa. Da ya zo wajen maganar yan kiyama an ta tashi wanda suka aikata laifi na zina, sai ce tashadu alaihim juluduhum. Julud din abin da yake nufi al'aura, amma sai ce fata. To nan fitnatul a'da, fitinar gabbai babba ita ce ta al'aura, mutum ya je aikata alfasha. Inda zai dinga ci dinga koshi, babu abin da yake ransa banda biyan buƙata irin wannan. Saboda haka kunnensa zai zama a cikin fitina, me zai saurara iji, ina zai ji muryar da zai ji yana so i nema, sannan idansa na kallon ina zai ga surar da zai ga ta masa ya nema. Duk in an gama da abin da kunnen ya ji da abin da idan ya gani da kuma abin da harshen ya je ya lallaba ya kalallamce ije ya yaudaro, to shine farji shi zai fassara wannan. To cin abinci a ƙoshe ke haifar da wannan. Shi yasa ga Annabi alaihi salam ke cewa ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku jama'a samari, wanda ya samu iko ya aure, fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Shi hukumai kare ganin mutum ga baran haramu, shi hukumai kare farjin mutum ga baran aikata alfasha. Sai ce wanda ku bai samu ba, fa alaihi bisawmi, na umarce shi da yin azumi, fa inna lahu waja'a. Shi azumi yana da wato yana karya garkuwar sha'awa, suna yana rage yawon shedan a jikin mutum. Sannan waƙillatu fahimil ilmi, da kuma ƙarancin fahimtar karatu. Mai cin abinci yana koshi nak, baya fahimta sosai, saboda majina ce take yawa a ƙwaƙwalwa a kansa, in ta yawa ba kenan sai ta haɓa na ƙwaƙwalwa aiki. To wanda zai ga karanta Ta'alimul Muta'allim zai ga inda yake ta magana akan wannan. Saboda haka ba cin abinci haka yake hana fahimta yake. Waqillatul ibadati, da kuma ƙarancin ibada. Mutum baya iya yin ibada. Wanda ya ce na kangace sallah zai tashi ta huci kurin, ya ta huci da kyar zai samu ya raka abi zuwa huɗu, shikenan sai ga ya kasa, baya iya komai. Wa faqad halawatul ibadati, da kuma rasa daɗin ibada, domin a gigice yake da kyar, saboda ba zai ji daɗin ta ba. Wanda zai kaji yana jin daɗi yana ta ƙarawa, yana ta ƙarawa, yana ƙarawa, to ba zai samu wannan ba. Wa qadar luqu'i fi shubhati wal harami, da kuma hadarin fadawa cikin shubha da haram, domin in dai haka yake ba zai taɓa lura da wannan halal ba ne kwaran, shi dai buƙatar su ike cikin sa, to zai fada wannan. Wa shugulil qalbi, da kuma shagalar zuciya akan neman abinci kawai kullum, wal badani, da jiki. Zuciyar kana neman abinci, jikin haka in ka gan shi da safe ina za ka, sai ce maka neman abinci. In ka gan shi da rana ina za ka, neman abinci. Da daddare ina za ka, neman abinci. Saboda haka in ka gan shi ya shiru, shirin me kai, tunanin neman abinci nake. In yana magana, magana akan me kake, ta neman abinci nake. Wace dabara kake kukula ce, neman abinci nake. Sai zama wato da wurwura yake guri ɗaya, zai fita ya nemo abinci, in ya nemo kuma sai ya ci, da ya gama ci kuma sai ce za shi neman abinci, in ya nemo abincin sai ce zai je ya ci, in ya je ya ci sai ce zai nemo abinci, har a haka sai ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, sannan ya san ba wannan Allah ya kawo shi ba. To an haika irin wannan abin haka take sa dan adam, shine shigulul qalbi wal badani. Sannan wa shiddatu sakaratil mauti, kuma tana sa mutum ya samu tsananin ɗacin fitar rai. Tsananin ɗacin fitar rai babu gaira ba sa ba, halak kake ci, amma inda kullum cika ƙoshi ne kai, to zai ja mutum wahala wajen fitar ransa. Allah ya kiyaye mu. A wayansu malaman kuma suka ce yana kuma jawo azabar kabari, ba kai komai ba in mutum ya kabari sai Allah ya ɗanɗana mara azaba. Bayan cin abinci ba cikin siffar mutane, shi za ga ai daga cikin alamun annabta ai ƙarancin cin abinci. Karancin cin abinci me yake nunawa? Shine ƙarancin kwaɗayi.
Ƙarancin kwaɗayi kuma yake nunawa wadatar zuci da yadda da wato da abin da Allah ya hore maka. Sannan wannan ƙarancin abincin yana kawo wato ƙarancin majina. Sannan wannan yakan kawo a ce mutum yana da hangen nesa da kaifin hankali da nutsuwa. To kaga ko abin da yake da wancan ka samu kishiyarsa dole a samu matsala. Wani kusani sawabi fil uquba, da kuma tauyewar lada a ƙarshe a lahira, wal habsu fil hisabi, da kuma tsaida mutum a wajen hisabi, amma sai an tsaida shi. Amma muka zo gaba da zai gaya mana daidai gwargwadon da in ka ci babu hisabi ba za a tsaida kai ba, da gwargwadon da in ka ci in kiyama ta tashi ba za ka wuce ba gaban Allah sai ka yi bayani filla filla. Zai yi bayani akan wannan. Fa hazihi asharatun, ya ce wayannan abubuwa ne guda 10, fi ahadi haki fayatun baliga, ɗaya tak daga ciki ta isa mai hankali ya hankara da ita, ya ɗauki hannu akan abin da ake so a ɗora shi. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah ina son kafin a tambayar da za a yi, da Allah ina roƙon Malam Bashir Yahuza, Allah zai karanta mana aya a cikin suratul Fath ta ƙarshe, ya faɗa mu karanta mu roƙi Allah ya haskaka zukatanmu, ya gafara gare mu da iyayenmu, duk musifar da za mu gama da ita duniya da lahira, albarkacin wannan aya Allah yi mana magani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.